إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من جميع الشرور ونسأله أن يوفقنا إلى الخير والبر والتقوى والطاعة، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، يوم سجرما، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin ikon Allah yau mun shiga rana ta 8 da fara azumin Ramadan. Rana ta yau da ta wuce muka ce 1 ga wata. Gashi subhanallah har an fara kaiwa. Ko wani hadisi da ke yawo amma bai inganta ba, cewa Ramadan farkon shi rahama, tsakiyar shi gafara, ƙarshen shi ‘yantawa gabarin wuta. Wannan hadisi ba sahihi ba, bai inganta ba. Kuma ba buƙata ma ka karanta mu sai dai ka faɗa, ka faɗi matsayinsa don a guje shi. Saboda ka mai da hankali abin da annabi ya tabbata ya faɗa shi zaka. To, 8 ga wata kamar yadda muka ji, kuma 25 ne ko? 25 ga watan Fabrairu 2026. To, ina tambayi mu malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa yake cewa malam na ma fatan alkhairi.
Wa iyyakum.
Allah ya sa a gama lafiya.
Wa iyyakum. Wa iyyakum. Wa iyyakum.
Yake cewa malam, malaman Islamiyya suna cewa yaran mu sun yi saukan Qur'ani. Sannan kuma idan aka zo al'amarin keke da keke sai ka tarar ba haka ba ne. Ya ce malam wannan ba ci da addini ba ne.
To, shi karantar da yara Ƙur'ani babban aiki ne. Wallahi malam, ibada ce babba wadda da wannan sai Allah ya saukar da rama shi gare ka, ya ma yarda da kai. To tunda yake haka ne kuwa, to kar a kuskura a ba da labari wanda ke da alaƙa da Ƙur'anin kuma labarin bogi. Lallai wannan muhimmiyar magana ce. Kana ce ainihin yara duk sun haddace Ƙur'ani, sai an zo kamar da ka faɗa keke da keke, sai ga ainihin ashe ba haka ba ne. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kar zama kuna faɗin wannan saboda ku ja hankalin iyaye su kawo 'ya'ya su biya kuɗin makaranta, babu dalili. Shi Ƙur'ani ba ka mishi ƙarya haddace shi. Yawwa. Saboda haka idan har ana wannan to ku ji tsoron Allah, ku kiyaye. Ko da dai kai ba ka ce hadda ban cewa kai sauƙi abin da ka ce. An yi taro yara sun sauke Ƙur'ani, me yake nufi? Sun karanta daga Fatiha shine. To shikenan. To a nan ɗin ma ana iya samun kila kuskure. Ko? Ba su iya kawowa ba. To abin da muke cewa dai in za a yi magana ai gaskiya. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. At-Tauba 109. Sannan kuma dan Mas'ud ya rawaito hadisi cikin Bukhari da Muslim. Annabi na cewa alaikum bis-sidq sallallahu alaihi wasallam. Na hore ku da yin gaskiya. Fa inna as-sidqa yahdi ila al-birri wa inna al-birra yahdi ila al-jannati. Wa la yazalu ar-rajulu yasduqu yataharra as-sidqa hatta yuktaba inda Allah as-siddiqa. Sai ce wa iyyakum wal kadhib. A hirɗinku da ƙarya. Saboda ƙarya kan kai ga fajirci, wacce kun kai ga wuta. Da haka idan aka ce yara sun sauke sun hadace kuma ba gaskiya ba ne, kai Allah zai tuhuma. Amma in dai kun yi iya iyawanku, abin da kuka sani an yi don hadda ɗin, yara ne suka yi sakaci, iyaye su ba da taimako ba, to kaga wannan da sauƙi. Kuma wani lokaci sai ka ga a ce to za a yi taron sauka, sai ga an koya ma yara nashida da haddace larabci. To Allah sa dai ba na burga ba ne, don wani lokaci ana yi ne kawai far a ce kawai sun iya, suna barin wurin ba fus ba cas ba as. To amma dai malamai sun iya iyawansu, ku yi musu kyakkyawan zato, wanda suka ba da lokaci suka bar komai don karantar da 'ya'yanku, ya kamata ku musu zato mai kyau. In an samu kasawa, kai me yasa baka samu lokacin kai? Kuma don Allah nawa kuke ba su? Kuna ma kimanta su? Ana bai kuɗin makaranta ɗin? A tausaya musu bayan Allah, su yi ta wahala. Amma sai ka iske wasu su zo su buɗe makaranta a tsakanin mu kafirai ne, kuna kai musu 'ya'yanku.
Arniya ta buɗe makaranta ƙirjinta a fili, ku ɗibi 'ya'ya ɗugu yu to kuna kai musu. Wannan cin amana ne. Kuma su ma suna ƙarya 'ya'yanku sun iya, sai a kawo musu turanci kalmomi don su burge ku kawai. To ba gara a burgen da Ƙur'ani ba, sama da wani shirme? Saboda haka a lokacin da muke cewa kara malamin Islam sai haka, a lokaci guda kuma dole sai mun kalli dukkanin mu tarbiyyar Islamiyya. Mun ci amfaninta sai da muka kito taurin tukun. Da haka sai wawa sai mahaukaci ke raina mafari. To amma a lokaci guda kuma a yi gaskiya. Saboda haka dole wannan amsa ka daki jaki ne ka daki taiki. A tsoraci Allah, a kiyaye, kuma Allah ka kiyaye mu gaba ɗaya. Bismillah.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya yawaita alkhairi.
Wa iyyakum.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam, menene hukuncin birthday da zuwa wajen da ake?
Birthday. To wai ita kanta kalmar birthday, me ya ake spelling ta? birth. Ba bath na wanka bath ba. Okay. Day, bikin ranar haihuwa. Wa zai bani hadisi ɗaya da aka yi birthday a musulunci? Aya fa, fatawar malamai fa, to shikenan, to tsaya. A cikin aya mai lamba 28 a cikin sura ta 3, mai Allah ce, La yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. Listen, Allah ce a kul mu'mine suka riƙe tsarin kafirai hanyar su. Ko hanyar mu ba ne, wani birthday. Happy birthday to you kaza kaza kaza. Wannan yahudanci ne. Ai suna yi ne, mun san suna yi. Kuma abu ne da ya tabbata hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tattabi'unna sanana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' law dakhalu juhda baytum. Annabi ya ce za ku zo ku ringa bin hanyoyin kafirai taki da taki, kafa da kafa, ko sun shiga ramin da mun sai kun shiga. Annabi ya ce kana nufin Yahuda? Ya ce to su an ba su ba. Saboda sai ka rena kai taka wayewar ka ɗauko ta wani. Don haka koyi da kafirai haramun ne, laifi ne a ce an shirya birthday ya kai ma yara cake wanda asalinsa daga church ne, a je kuma a yanka cake ɗin su sa kaya irin na kafirai. Ya jama'a, aina islamukum, aina dinukum, aina qur'anukum, aina sunnatu nabiyyikum? Bayan halatta. Kuma me naka na munan happy birthday? Ka kai shekara kaza kana muna haihuwa, me ka tsina na addini da kake murna ne? Magabata su kuka suke suna ta ai kwanakin sun tafi. Ubangiji ba mu da komai, ga mutuwa tana zuwa, daga zo kana murna. Bature waɗanda ya ce ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum an al-akhirati hum lahira sun manje, su suke wannan sharrin. Kuma yawanci in suka yi suna cakuɗe ne, sukan yi shaye-shaye. Ai ka kamar St. Valentine da suka yi a wannan wata da February. Ba suna yi ba? Duk 14 ga February suna bikin Valentine. Menene Valentine? Ai mun ci ranar mazinata ce kawai. Ƙwarai kuwa, rana ce ta masu shi St. Val, kusan tarihinsa? Kun san Lupercalia? To kana abu ne da ka baka masu tarihinsa ba. Lupercalia asalinsa menene? Da sun ɗauko muku tarihin Valentine da abin da suke a Colosseum idan ka je Rome a Italy. Ni na je Colosseum a watan Mai, har cibiyar inda suke yi kaga astaghfirullah, sai a ɗauko yarinya budurwa da ya ɗauki wai jini ya lakuta a jikinta, shine alamar tana da wai fertility, za ta haihu. To sai su keɓe wuri su yi ta iskanci na zinace-zinace a wani misali. Ne kama da ayyukansu. Shi yasa Allah ce kar ku yi koyi da su, ba su da wani abin koyi. Ni nake da Qur'ani ya koyi da kai? Ha? To na daina Qur'ani kenan. Ni nake da Annabi Muhammad.
Mahatma Gandhi na India yake cewa, Mahatma Gandhi za ku gan shi kullum da mayafi siriri ɗin. Ya ce inda za a tara ma Muhammadu annabin musulmi rigingimun Indiya da ya warware su ba tare da kowace kabila ta ji an cuce ta. Mahatma Gandhi kafiri. Idan ka je Indiya suna da abin da suke kira caste system, Kshatriya, Vishnu da kuma Sudra da Brahmin. To rigima suke. Michael H. Hart cewa yi cikin duk mutane guda 100 na duniya bai ga mutum mai daraja irin Annabi Muhammad. Kana da wannan amma kaje kana wani shirme? A yanka saniya domin ka kaje juji kana tsintsintar kashi, wani irin arziki ne? Ya Allah, Lamatin aka yi faɗa. Muna da wannan, muna da doziya na abin da suka faɗa game da Annabi. Ɗaya ce, kuna da wannan a musulunci amma kuke son ku bi mu? Ba ku san mu lalatattu ba ne? Kaji kaje kana bin su dibe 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 dibe. Saboda ina so ku sani happy birthday wato yahudanci ne, arnanci ne, riƙe Islamic identity. In ba haka barin kiyama sai Allah ta shigo ta. Allah ka kiyashe mu. In yayin ka kana ganin sun kai shekara kaza na tayyib, ka ce da su to kun ga Allah ka ku shekara kaza, ku ji tsoron Allah, wata ran za ku girma, mutuwa na zuwa, ku bi Allah. Shi yafi. Allah ya tsare mu. Ci gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Akwai mai nan mota lambar Birnin Kudu ya ba wa ‘yan agaji haɗin kai ya je kauda motarsa. Ya ce malam Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana.
Wa iyyakum, wa iyyakum.
Malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah da hoto riga a jikinsa ko a inda yake sallah?
Allah ta'ala a cikin sura mai lamba 23 tun daga aya ta farko zuwa aya ta 11 ya ambaci sifofi guda bakwai na mu'mini. Amma abu na farko sai ce mai qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim. Kaji na farko kenan. Mu'minai ai sun ci riba. To amma su ne suwa? Sai ce waɗanda a sallar su suna kankan da kai. Sifa ta farko kenan. Sifa ta ƙarshe sai ce walladhina ala salawatihim. To kaga ya fara da sallah ya kulle da sallah. To ita sallah ana son da ka ce Allahu akbar, ka san ma'ana akbar? Allah shine, karka ce mai girma, mafi girma shine akbar. Ma'ana duk wani abin da ke da girma to Allah sama da shi. Wannan fa shine abin da kake faɗa, kuma Allah yana kallo ya gaya kake. To shi yasa duk abin da zai ɗauke maka hankali ka kauce. Annabinmu da yafi kowa natsuwa, aka kawo ta riga ce ku ɗauke wannan rigar, ku zo min da an jiban da Abi Jaham, wannan rigar ta shagaltar da ni a sallah. Shi fa kenan. Kuma ya faɗi wannan saboda karantar da mu ne waye kai shi natsuwa a sallah. To da haka ba daidai ba ne. Shi yasa malamai har suke ma faɗa masallaci kar a kewaye shi da fitilu waɗanda ba a buƙatar su. Suka ce duk fitila mai tsananin tsadar gaske wanda ta fi ƙarfin buƙata tana ɗauke hankali. Ko ga a masallaci an rubuta calligraphy, Ayatul Kursi a rubuta a sarƙafe. Wani sai ga yana ƙoƙarin shi dole sai ya karanta. Kana sallah kana sai ka karanta me ka da misali. To ba a son abin da ɗauke maka hankali. Kun fahimce ni ko? Amma wanda ya sallah da yani riga mai hoto, wanda ya danganta. In har hoton ya kai ga ɗauke mishi hankali, gwargwadon ɗauke hankali gwargwadon zubewan darajar sallar shi. To shi mafi alkhairi kar ma kasa. Kar kasa. Malam ya ce wal musalli yunaji rabbahu. Shi mai sallah yana gane da Ubangiji. Kuma ya ce ka saki duniya, ka farraga zuciyar ga mahalicinka. Ka yi sallah kamar ga jahannama a bayanka tana binka, ga aljanna a gabanka, ga mala'ika na kai maka hari. Haka magabata suke yi. Amma sai ga mun zo mun kabbar sallah wasa ne mana yawa. Astaghfirullah. Ci gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ji Allah ya biya buƙata.
Wa iyyakum.
Ya ce malam, to Allah a taimaka a yi mana bayani Mafi yawancin lokaci za ka ji malam yana cewa ba kwa kishin kanku, ba kwa kishin addininku. Allah ya taimaka a yi mana bayanin kishin.
To ai wannan lecture ce mai zaman kanta. In kana so muhadara ce mai zaman kanta. Menene kishi? Amma a taƙaice in ka ce kishi, ai Hausa ce ai. Da Larabci ana kiran kishi mai ghira, ghira. An gane ko? Shine ka san ƙimar kanka. Tunda Allah ce wala qad karramna bani Adam. Mun mutunta ɗan Adam, to ai kana cikin su. To wannan ƙimar taka ta kanka, to ka tsara mutunci. Kar ka bari wani baƙin fenti ya taɓa shi. Mai sata baya kishin kanshi, saboda zai iya bar ma 'ya'yan shi mummunan labari. Wallahi malam, ɓarawo ne aka kama za a bindige shi. Ashe matar shi bata san ɓarawo ba. Za a kai shi sai aka ce kana da sako, ya ce ku kira min matata. Sai ce wance duk shekarun nan duk abin da na kawo miki na ci da sha mai daɗi da kin ji sana'ata. Yanzu kuma zan tafi in bar ku. Dan Allah ki min afwa, ki yafe mu. Yara na barki da su, ki kula da su. Sai ta san da kai ka. Kaga wannan shine kyakkyawan misali na rashin kishin kai. Inda kana mutunta ta za ka yi haka. Yanzu kaga za ka bar mata abin faɗa da yayanta. Kuma mutane akwai wanda suke Allah Allah su ga ina wallanka. Su dinga yaɗa. A taƙaice kishin kai shine sanin mutuncin kai, sanin ƙimar kai, sanin darajar kai, sanin cewa kai a wani yanayi kake. Yanayi na ka bauta wa Allah. Ka san me yasa ka zo duniyan nan. Shi yasa ayoyi da yawa suna magana kan kishin kai. Misali, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa me dan ku bauta min, inji Allah. To sanin ni na zo duniya saboda wani aiki ne, ai mutunta kai ne. Wanda ya sauka daga wannan to bai san ciwon kanshi ba. Shine a taƙaice kishin kai. Kishin kai na da hanyoyi kamar guda wajen biyar, amma ba wannan ba ne saboda ba lokacin lacca ba ne. A taƙaice wanda zai guji sabon Allah mai kishin kanshi. Kuma sannan ka yi kishin addininka. Kuma har ƙasarka ma ka yi kishinta. Ai ƙwarai. Wace ƙasa ce duk duniya za ka tafi ka je ka salin alin ba mai zare maka ido? Ta Najeriya ta kafi gaba da baya. Ta ashe dole ka yi kishinta kada ɓanna ya same ta. Ka yaƙi corruption, cin hanci a cikinta. Ka hana duk ɓanna ɓangaren kishi. Satan akwati lokacin zaɓe rashin kishin ƙasa. Ina ba ku misali. Hatta almajiri a jarabawa lokacin exam ya yi satar jarabawa ta wani giraffe, kaga rashin kishin kai. Rashin kishi. Da sauran misalai da yawa. To kai kishin kanka sannan kai kishin addininka. Addininka kuma shi zai sa maka riga na mutunci. In kai wasa da shi mutuncinka ya zo. Kuma kai kishin dokokin Ubangiji. In kaga ana sabo ka ce kashi. Idan kaga ana sabawa Allah, ka ji ba komai is normal, to baka da kishi. Ka ƙi abin, ko da baka isa ka hana ba, ina dai ƙi ne. Wa zalika adaful iman. Amma dai Allah sanaki, amma Allah ya ga zuciyar kawai kawai ka ma yadda babu komai. Wannan musiba ce. Don haka wannan magana ce ka ɗauko gaskiya mai faɗin gaske. Amma a dunkule, a core, a mulmule wuri guda a taƙaice ke. Mu samu lokaci a sake faɗaɗa, wallahu a'lam. Addu'o'i muke. Allah ya faɗa a cikin sura mai lamba 40 aya ta 60 ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah muna roƙonka bi rahmatika wa karamika an ta'ummana bir rahma wal fadl wal karama wal iffa wal itq min an-nar ya rabbal alamin. Mu sake faɗi, Allahumma ahyina masturin
اللهم أحينا مستورين
wa amittana masturin.
وأمتنا مستورين.
Me ya halatta ka ce wa amitna masturin?
وأمتنا مستورين.
Sai kuma wahshurna masturin wa adkhilna aljannata masturin. Babu lafi ka ce bi rahmatika ya.
Wata ‘yar uwa ta turo a cikin comment na gani ce akan makalla a cikin tsohon masu sauraronka, don Allah addu'an nan ta faɗi garin da take, ban ji ƙarshe ba. To ‘yar uwa, in dai kina ji kini na sake faɗi, kuma na tura mata a cikin text, Allah ya sa ta ji ni kuma Allah ya amfana da mu. Kuma wasu suna ta magana suna cewa malam ka yi magana akan haramcin sa karatun Qur'ani, sannan ka ambaci abu guda nawa ne, biyar. Suna ta tambaya to menene na farkon da mai muka ce? Boyi boyi. Suna me boyi boyi? Kudin goro. Yawwa, kuɗin goro ko? To na ji daɗi akwai ɗan uwa cikin ku da wallahi ya ɗauki daki daki ya bayani. To Allah ya saka muku da alkhairi. Shi sako irin wannan wanda ya faɗa ba lalle ba ne ya bayani wanda yake gamsa, sai ga wani ya bayani ma sama da naka. To Allah ya tara mu alade. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Aya 26 kenan daidai cikin wannan sura ta 8, suratu Al-Anfal. Allah ta'ala ce wadhkuru ya ku mu'minai. Wannan magana ana yi da sahabban da suka je yaƙin Badar. Dan na gaya muku sura tana magana kan yaƙin Badar. Yakin Badar mun faɗa an yi ne 17 ga watan Ramadan. Kun gane? Saɓanin Uhud. Shi an yi kuma shekaru kusan biyu ne ko? Bayan hijira ko uku ko? Na'am, bayan hijira. An yi Badar shekara 2 next year suka zo da fishi aka yi Uhud. To shi Uhud a cikin Madina. Amma Badar kuwa sai da aka fita tafiyar kilomita 100. Kalli sahabbai fa. Ba su da mota, ba jirgi. Malam, ba su da cellular phone, hello da sauransu misali. Kuma suna azumi. Ba ashe ba watan ragwanci ba. To shine Allah ta'ala yake cewa wadhkuru kutuna iz a lokacin da antum ku ɗin nan qalilun ɗan kaɗan mustad'afuna an raunana ku ba ku da yawa. 313 ku da ana kuke abada. Allah ce to ku tuna lokacin kuna ababan raunanawa a ban ƙasa, takhafuna an yatakhaffafakum an-nasu fa'awakum wa ayyadakum bi nasrihi. Kuna ma tsoro kada mutane su fincike ku. Ah, mutum 1000 suka taho, mu 313, ina za mu kai? Allah ce to ku tuna wannan lokacin. Allah ne ba ku wannan goyon baya. Amma fa'awakum, sai Allah ya taro ku zuwa gare shi ne awaki. Wa ayyadakum, ya ƙarfafe ku bi nasrihi, da nasransa. Wa man nasru illa min indillah. An gane ko? Wa razaqakum, kuma Allah ya azurta ku min at-tayyibat, da daɗaɗan abubuwa, la'allakum tashkurun, da fata za ku gode mu. Kaga tashkur da tahmad, alhamdu fasaran shine me? Ashkuru fa me bambanci? Da bambanci, da bambanci. Ashkuru godiya ta aiki. Dan ya ce i'malu ala Dawuda shukra. I'malu ce ku yi aiki kuna godiya. Amma alhamdu godiya irin ta harshe. Ka ɗauki misali, idan ka ci abinci ka gode ma Allah, ka ce alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani kaza ka, kuma sai ka je wajen sabo, a'udhu billah. To aikin ka ya rusa wancan hamdu din. Ina idan ka ci mai kyau to je ka yi ibada, ka yi abin da ya halatta, to ka gode kenan. Saboda ka shi shukuru godiya ne a aikace. Arabtun shi yafi yawa. Saboda Allah ta'ala ya azurta ku da daɗaɗan abubuwa la'allakum tashkurun, da fata za ku gode wa Allah. Shi sa Allah ta'ala Yake cewa inna hadha kana lakum jaza'an wa kana sa'yukum mashkura. Haka zai ga mai yan aljanna. Allah ka samu zagayawa. Ya ce aikin ku an gode mu. Ya salam. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
To kaji doka ko? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Na gaya muku ko dai umarni ne ko hani. Wani sahabi ya faɗa? Ibn Mas'ud. To bari mu ji wannan mene. Ya ku waɗanda suka yi imani, la daga jin la hani ne. Suna kiranta la nahiya, prohibitive la. Kada ku yi. La takhunu laha war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Kar ku kha'inci Allah fa. Kamar yana kha'inci Allah. War rasul kuma kar ku kha'inci manzo na fa. Biyu kenan. Wa takhunu amanatikum, kar kuma ku ci kar ku kha'inci amanoni tsakaninku. Wa antum bayan ku ɗin nan ta'lamun kun san cin amana kuke. To bayani na ilimi sai ke nuna mana cin amanar Allah, a'udhu billah, kare dokoki ce. Ƙwarai kuwa, yanzu kaga ido amana ce aka ba, don me kake kallon haramun da ka gani ko? Hannu da aka baka, je takardar Qur'ani ba, kai musafaha mana, sai kai kwadago da halal mana, sai kuma ya taba jikin karuwa. A'a, to ya ci amana, ba da haka aka baka ba. Shi ne misalin cin amanar Ubangiji. Baki ka yi zikiri yadda ya tabbata, sai kuma ake zama bakin giya kuma na cin amana. Ba da haka aka yi shi. Mutum ya buso taba, misali. To kar ku ci amana da sauran misali da haka. Kar ku ci amanar Allah ko kuma tauhidi da Allah ce ai ka ɗauki bauta ka kai mu wani makhluki. Khiyana uzma. Cin amanar manzo Allah kuma shine mai rashin sallama masa kan umarnin shi. Dokokinsa mutum ya karya, umarnin shi baya kimantawa. Har ka ga wani yana son ya yi shishigi, yana da wani wali da yake ce sama da yake da manzo Allah. Ba ana wannan sakarcin ba da irin wannan mulhidanci da ake yi, saboda ƙasa ta zama abin da ta zama. Kusan wannan na iya jawo fashin Ubangiji. Kaga tantirin lalatacce da wani gizo kamar ina cewa shine Allah, ana Allah yana na astaghfirullah, la ilaha illa Allah, kyashe mu. Ko ci amanar manzon Allah, ko a ce ga sunnan shi, ka ce to menene? Wa takhunu amanatikum, kar ku ci kuma amanoninku, wa antum ta'lamun, baya kuma kun san haram. Amana ita suke kira trust. Amana ke. Akwai amana tsakaninka da Ubangiji, shi muka ba da misali, tsakaninka da manzon, sannan kuma tsakaninka da ƴan uwanka, ƴan uwan naka a mataki uku. Akwai na sama da kai, tsakaninka da mahaifinka akwai amana. Ai ƙwarai, ya haife ka, ya maka tarbiyya, ya kai ka makaranta, ya yi kaza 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 kaza. Yanzu kuma girma ya riske shi, sai ka guje shi, a ka ci amana. Kuma za ka gani kafin ka je ko'ina. Allah ya shi. To kaga sama kenan. Daga ciki har da malamanka sun ilmantar da kai. Allah ya dalilin wayewar kan ka fita daga duhu, don ka ci amanarsu. Ba ka kimanta su, ba ka duk sharri kana iya musu da makirci. Shi ma wannan za ka gani. Akwai na sama. Akwai kuma wanda suke ainihin sa'anninka ne. An gane ko? Abokanan karatunka, abokanan mu'amala, abokin neman aurenka, kaddara sai ce to wane wance da muke nema bai kamata mu yi ta gasa mu ba, ni na janye, da Allah ka je, Allah ya sa Allah haɗa ka da ita. Wannan misali kenan ko. To kuma ma sai ja jiki ya koma ce kar ku bashi. Wannan ma cin amana ba ne?
Ka sa ya saki jiki, sai ka je kai masa yankan baya. Wannan cin amana kuma munafinci ne at the same time. Kun gane ko? To kar ku yi haka. Sannan kuma akwai amana ga waɗanda suke ƙasa da kai, matarka. Ta ya za ka ce mata zan yi tafiya zuwa gari kaza, sai kuma ka je ka kama hotel ka kira matan banza? Malam, yana faruwa ne. Har labari ya zo mana kaga wasu daga ciki, ban ce duka ba, wasu masu tuka manyan motoci, tiroli ɗin nan ko motocin mai, sai su tashi daga Lagos suna da zango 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 tun daga Lagos inda suke tsayawa. Ban ce duka ba, wasu san gaya maka wasu daga cikin matashoshin yanzu. Daga Lagos sai makaro waya za mu tsaya wajen matarka ta suna tana gida. Ta yi masa girki ya ba da kuɗi ya abin nan sannan ya gangaro. Kana cikin mota hanya sai yanda Allah ya da kai, iyalanka na jiranka. Akwai yiwuwar ɗauko ƙajama ƙajaman ƙanjamo tana jiran matar sunnar Muhammadu Rasulullah. Haba jama'a. Daga cikin amana ‘ya'yanka ka sa musu suna mai kyau. Abdullah, Abdulkarim, Abdulrahman, Muhammad, Yahya, Sa'id, wa haka. Imam mace ce Amatullah, Amaturrahman, Aisha, wa haka. Kuma kar a ɓata sunan. Wala tanabazu bil alqabi bi'sal alqab. Sunaye na banza kar a sa. Sannan dole ‘ya'ya kai musu tarbiyya. In ka bar su suna zagi da barna da fasadi, ka ci amanarsu. Kwashe ‘ya'ya ku kai makarantun arna cin amana ne. Ba mu da dalili. Su abokanan zan ba musulmi ba, duk turancinka ba za ka gina makaranta su kawo ‘ya'yansu ba. Haka ne ko ba ka ba? To me yasa kuke kai musu naku ‘ya'yan? Mun dawo kan wancan magana, rashin kishi. Kun gani ko? Ita gaskiya za ka tana ta yawo saboda baka san kimar kanka ba. Akwai makarantar da na je a wani gari cikin garuruwa. Musulmi suka buɗe makaranta suka ƙi kai 'ya'yansu, ko musulmi suna kai nasu 'ya'yan. To da aka buɗe makaranta ta musulmi, sai wata wadda take kafira sai ta zo a ba ta dama ta ringa sai da abinci a makarantar musulmi. Kun gane ko? Ta ci amfanin da ta ga 'ya'yan musulmi da yawa ta sai da abinci. Mu naku makarantar ba mu isa mu je mu sai da abinci ba. Za su bari? Ba ma yanzu ka ga abin da ke faruwa, sai ka ga kiristoci a nan Kano suna zaune lafiya, amma mu musulma mu zaune lafiya a can wurin su. Kalli abin da ya faru a Port Harcourt kwanan nan. Eh? Karkashi al'umma ba gaira ba dalili. Mu a gidanmu kun zauna har wai Kano mu kuna kiranta no man's land. Kano wai ba ƙasar kowa ba. Mu ƙofa je ka Ariaria Market, na zauna a kudu, ka ga abin da suke ba. Madadin ku zauna ku ce muna fa da kishi. Duk ba a sare wannan duk ba da yayi magana misali, kaga yayi magana ya kyauta. Amma abin mamaki, ai Alhaji Duk bai magana. To ku me kuke? Duk ba dan Niger Delta ne. Musulmi ne. Yana kishin kabilarsa, kabilar Ijo. An gane? Amma ya fito ya magana ya cewa shi musulmi ne har ya mutu akan musulunci, kuma a cikin su yake. Allah ya sa haka. Amma shi ne yake magana a madadinmu? Ina shugabannin arewa? Isgilancin ya yi yawa, cin mutuncin ya yi yawa. Ba mu isa mu wata ya auren ba. Anan sai ce 'yan Najeriya ne, mu wancan ba 'yan Najeriya ba ne. Idan gwamnonin arewa sun je wurinsu ba sa tattauna wancan matsala da ke damun jama'a da ke wurin. Daga karkashe mu. Sai ka zauna wurin ka san me ke faruwa. Mu mun zauna a ciki. Mun ga abin da ke faruwa. In ka ga mutanenmu to masu gadi ne. Shusha shi ne kawai baro a wulakance. Da an tashi Sai musu kisan gilla, kare dangi. Su ba kai saka taɓa su a nan ba. Tunda suna da iyayen gida a waje ko a yanzu. Mu ko mun zamanto abin su ne sacred cow, ba mu san kuma kishin kanmu ba. To kun shi ma bahaushen da nashi laifi ba kishin kai. A gidana a number 22 Enugu Street a Port Harcourt, shekaru baya da suka wuce. Haka za mu fito mu yi sallah. Amma akwai bahaushe da ke gadin gidan wani kafiri, baya zuwa mai sallah. Toran nan sai mai gidan sai dawo, sai tadda bahaushen dan uwana yana bacci, sai ya fara masifa. Ya ce, "Malam, na like this you fit catch thief? Na like this you fit catch thief? Kai malam," sunan bahaushe ke malam. Da haka za ka kama ɓarawo ne? Ce Allah sarki, ashe jama'ar mu sun zo kama ɓarayi ne a nan misali. Na like they fit catch thief. Ya dinga mishi masifa. Kowa ya zo mai sallah tare da shi. Mu ma da namu hali. Darshin sani, kishin kai, kishin kai. Yanzu ko filling station ne na mutum inda ake sai da mai ba sa sha, sai nasu. Ko restaurant na sai da abinci ne, abincin hotel, in na musulmi ba sa ci. Ma ba shi ba shi. Sai ta samu wuri a local government, a sada kai in ga ka a restaurant, ka ga malam Bahaushe ya cire hula yana yaga kaza. A kishi. Mu abin da muke cewa shine mu san kimar kanmu, ba ma kyamar kowa, mu ake ma kyamar mu. Ko muna kin kanmu da kanmu. Yanzu yarinyar da aka je aka ɗauke ta wani arne ya maida ta kirista kwanan nan. Me ka ji arewan ta yi? Yaron nan yellow, kun tuna shi a baya. Me arewa mai ta yi? Sai ka taɓa nasu ka gani. Kai arewa, arewa, la ilaha illallah. Ina shugabannin? Ina malaman? Ina 'yan siyasa? Na ɗauka manufar democracy shine unity in diversity. A haɗu a sama, amma na san gidanmu. Allah ji kamar Aminu Kano. Yake cewa Najeriya ɗaya ce, amma kuwa san gidan uban shi. Shi ne, da haka shi ne yake cewa Najeriya ta mutum uku ce, ta mahaukata, ta ɓarayi da kuma ta wawaye. Ko su saye ne ya ce? Wawaye, shi ya to mu ne. Ba ka san ciwon kanka ba. Ko siyasa sai ga mutane ce, ai wallahi mu wallahi gara wani mai fitsarin ma da musulmin. Musulmi ke wannan magana. Kuma Allah ya hana ka. To wannan gaba ce dan makasudin tafsirin Ramadan jawo hankalin wasu daga cikin matsalolin da ke damun mu. Ko Allah ya tado da yunkuri na gyara. Amma an yi nisa wajen ana mana wato kisan kuma. Jami'o'i dama sun daɗe da cika jami'o'inmu. Tuntuni. Tare da ƙa'ida idan kana da jami'a akwai catchment area. Ya kake maganan catchment? Sai su taho daga can su cike sun cike nasu. Kai baka isa ka samu admission a can. Kuma da haɗin kan wasu daga cikinmu ake da wannan siyar da sunan kai ya waye. Fallahul musta'an. Kar ku ha'inci Allah, ku ha'inci manzon shi, ku ci kuma amana tsakaninku wa antum ta'lamun. Na shigo da wannan ne daidai gaban cin amanar yaya. Ni ban ga dalilin a kwashe yaya kai su makarantun kafirai wai ai za su koyi turanci. Yau turancin wani kayan gabas ne? Turancin nan da kai dai ba za ka ce Hausawa ba su iya turanci yanzu. Sun ma kamo ku sun shafe ku. Turancin me? Ai za a iya turanci. To mu za a yi turancin kuma muna da Ƙur'ani, muna da Arabiya da sauransu misali, su kuma fa. Ba kwa kallon wannan? Yaro ne a ɗaya daga cikin makarantu, wai aka ba shi assignment, to na wanda suke ba musulmi ba ne. Kun san assignment ɗin? Kowane yaro je ya rubuta Allah shine ubana, Allah shine ubana. Wai shine assignment ɗin. God is my father. Wai shine assignment ɗin.
Wannan abin da suka gaya min ne a Abuja cikin makarantu, ba sai na ce wace makaranta ba ce. Na je lecture ce. To yaro an ba shi assignment ya iya, zai na rubuta. Baban shi ce, kai, me kake rubuta? Daddy, it's an assignment. Ce, no, don't write. You are a Muslim. Ah, ka san haka kashe wani? Ba haushe mutum. Sai ce, to bari in canza maka. Ya ce, daddy za a dake ni. Ce, a ba komai. Ka canza, ka rubuta God is my creator. Allah shine mahalicci na. Kaga yayi kyau ko? Madadin Allah shine ubana. Ya zai zama ubanka? Allah ce lam yalid. To yaron sai ya rubuta wannan, yana kaiwa da malami ya gani sai ya wanke shi da mari. Abin da nace ka rubuta kenan, ta kaga yana da target. Ka kai ɗanka an ce rubuta kafirci, ka gyara mai, ba a yadda ba, an dake shi kuma kana biyan kuɗi. Me ya same mu ne? Ku buɗe makarantunku mana, turancin me? To duk wannan ɓangaren cin amana ne. Wata khunu amanatikum suna nan da yawa. Daga cikin cin amana, hatta sai ka ga misali a cikin buhun masara an sa ainihin sosiya. Muna cin amana. Hatsin ɗan shafalfal da shi. Cin amana. Ɗinki sai sa doguwar lamba zar, muna kiranta zargagungu. Zargagungu kenan. Da ka sa riga sai ga ta fara yake. Shi ya ci kuɗi. Cin amana. Yana daga ciki ka iske masu casar shinkafa, idan aka biya su kuɗin casar shinkafa sai su riƙe buntu ɗin. Kuma ba na ku ba. Because an biya ku. Abinda kuka ci na haramun, cin amana ne. Domin idan mutum, na ba da misali ne, ya yi noman shinkafa, kana da rice mill, yes, okay. Da Allah na kawo maka shinkafa buhu 10 ne. Ya maka aiki, ka caje shi, ya biya ka. Wannan buntun ba naka ba. Amma sai su riƙe. To haramun suke ci. Wanda ke yi daina, dan ba naka ba ne. Allahumma sai idan ya ce, ah, to na baka. Shikenan, fakulu hani'an, to baka wafa. Ga sunan da yawa. La takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya tabbata a hadisi, maciya amana ranar lahira za a zo a ce, sai a kawo shi gaban jahannam. A ce leka, ga amanar da ka ci ranka za ga watanka. Sauka ka ɗauko ta. La ilaha illallah. Ya sauka cikin wuta, sai ta yi ƙasa. In zai kama har abada permanent. Na'udhu billah, na'udhu billah, na'udhu billah. Kar ka ci amana. Ko amana aka baka ta kuɗi, bari in baku misali, domin gaba ce very sensitive. Yanzu kaddara idan mutum ya ce da kai, wani da Allah ga ajiyar 100,000 ka ajiye min, kuma sababbi ne karkar duka, kaddara yan 50-50 ko yan 200. Wani ya zo yana neman canji, baya halatta ka bashi canji. Sai wanda ya baka ajiyar in ya yarda. Sai dai kuma ka gaya mai, to in aka zo neman canji in bayar. Idan mutum ya baka jingina, mun yi ciniki, to ga jinginan wayata. Wayar ba za ka yi amfani ka kira wanda ita ba. Jingina ne ka jingine ta wurin. Amma kana iya cewa to zan yi kira. It's okay. Wannan ana gyara mu'amala ne. Su ne tikitin samun tsira da shigan mu aljanna. Ya ayyuhal ladhina amanu, muka ce labbaika ya Allah. La takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Saboda nan hani ne ko umarni ne? Hani ne. A shari'ar musulunci idan hani da umarni suka haɗu, wanne ake ɗauka? Hani. Kwarai kuwa, hani. Hani. Ko ba gane ba ne? Gwari-gwarin aka ce da kai hanyar nan akwai maciji mai halaka mutane. Kenan hani ne ka bi. Sai ka ce to amma mai yiwuwa ai babu wannan macijin yau. Kaga umarni kenan ka bi.
Kai wanne za ka ɗauka? Hani. Ko ku gane misalin ba ne? Ga umarni na kaje, akwai hani saboda matsala. Saboda ka da ma ya ribuka ila ma la ta ƙa'ida take. Saboda ka idan aka samu hani da yi, akan bibita hani ne. In zai yiwu mu je ga aya ta gaba da mu samu abin. Bismillah.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa'lamu, ku kuma sani, duk ana magana ga mu'mine ne. Ku sani annama amwalukum, dukiyoyinku. Da dukiya da kuɗi menene bambanci? Da dukiya da kuɗi wanne cikin bai fi faɗi? Dukiya ta fi faɗi. Kuɗi ai shine madarar kuɗi. Naira kuɗi ce, dala haka, Japanese yen haka misali, da sauransu. Ringgit na Malaysia, rand na South Africa, butut misali, chaka ta Bangladesh, duk kuɗaɗe ne waɗannan. To waɗannan kuɗi ake ce da su, ba ce da su dukiya. Dukiya abinda za ka sa kuɗi ka sai shi. Dukiyoyi ne a kawunanku yanzu, hulunanku. Dukiyoyi ne. Wayarka ba kuɗi ba ce, amma dukiya ce. Za ta iya kawo ma kuɗi. To da Allah ta'ala ya ce, ku sani dukiyoyin, kar ka ɗauka kuɗi kawai ake nufi. Ku ‘ya'ya maza ko har da mata? Har da mata. Duk inda aka ce waladu, mace ta shiga ciki. Ƙwarai kuwa. Amma aka ce gulamu, to banda mace. In aka ce bintu, to banda namiji. Amma aka ce waladu fa, mata sun shiga. Dan ya ce mai yusikum Allahu fi auladikum. A cikin An-Nisa aya ta 11. To kenan kaga rabon gado ne, mata sun shigo, maza sun shigo. Allah ce ku sani dukiyoyinku da ‘ya'yanku fitnatun, fitina ne, trial, tribulation. Domin dukiya kan ɗauke hankalinka. Allah, dukiya kan sa mutum ya shagala gabarin sallah. Akan dukiya ne aka ƙirƙiro abin da ake kira Black Friday. Suna yi a duk watan November, Black Friday. Mu Friday ɗinmu is not black. Kuma asali daga coci na America, Thanksgiving Day suka ƙirƙiro. Sai ga mutane suna rasa Juma'a saboda ana samun farashi wato mai sauƙi, sai rasa Juma'a. Amwal, dukiya ke. To Allah ya ce ku sani dukiyoyinku da ‘ya'yanku fitina ne. Da zai zama fitina. Domin an sa mutum son ‘ya'ya. Zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banin wa kan qatar. Banin ‘ya'ya, musamman mutum yana son ‘ya'ya maza. Kaga suna bibita har kaga wani yana zumbar baki, wallahi duk ni mata Allah ya bani. To dai ba kamata baka san macen nan sai ta zama dalilin shiganka aljanna ba. Ko ba samu? Duk wanda Allah ya baka, Allah ya musu albarka. Ku sani dukiyoyinku da ƴaƴanku fitina ne, wato sababi ne na ɗauke hankalinku gabarin Allah. Wa anna Allah indahu ajrun azim. Allah shi ke da lada babba. Allah ka ba mu. Na'am.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kaga dai ana ta alladhina amanu, alladhina amanu. Na'am. To nan umarni ne ko hani? A ku duba ku ji da kyau. Yace in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun tsoraci Allah, Allah zai ba ku mafita daga kowace matsala. Umarni ne? To ina umarni? Dan Mas'ud ya ce ko dai umarni ko hani. Sai suka ce ai umarni ne a faki.
Ko ba haka ba? Ma'ana ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ai shine ma'anan ai. Ko ba gane ba ne? Idan ka ce in ka ci abincin zaka ji daɗi, auki yana nufin ka ci kenan. In ka bi hanyar nan da matsala, ma'ana kar ka bi kenan. Ko ba ku fahimta ba ne? So in kuka tsoraci Allah, ya ji allakum furqana, Allah zai ba ku ainihin shine furqa, criteria, yani mafita daga kowace irin matsala. Kuma yukaffir an, Allah zai kankare muku sayyi'atikum, zunubanku, ko ka ce tuɓa-tuɓanku. Akwai tuɓa-tuɓai jam'in tuttuɓe, ba tuntuɓe ba. Allah zai wanke muku zunubanku, zai kuma gafarta muku. Wallahu dhul fadlil azim, Allah shine ma'abocin falala, falalar kuma wadda take babba. Allah ka ba mu falalarka. Wa idh yamkuru bika alladhina.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله.
Na'am.
والله خير الماكرين.
Aya mai lamba 30 daidai. Wannan aya tana da tarihi da dalilin sauka. Ka gane, malamai sukan ce akwai sababun nuzul da kuma sababul wurud. Idan kana son ka san me yasa hadisi kaza ya zo, ana kiran shi wurud. Amma Qur'an sai ce me nuzul. Lokacin da kafiran Makka muguntarsu ta kai mugunta, sun kashe na Sumayya, sun cika mata adda a gabanta, ta samu shahada. Amma bata ci, bata sha ba. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi kawai shi ke. Mahaifiyar wa? Ammar bin Yasir. Waye kashe ta? Abu Jahl. Bilal kaga wanda shi yana ƙarƙashin Umayya ibn Khalaf. Khabbab ibn al-Arat yana ƙarƙashin Ummu Anmar al-Qurashiyya, sai ta sa a rataye shi, a kawo zuga-zugi ana kona mai kafa. Da sauran tarihi da yawa. Sharrin ya kai inda ya kai. Har sabai suka ce, ya manzo Allah, ka roƙa mana Allah. Ya ce ku yi haƙuri. Kun ji, kun ji, kun ji, a baya akwai wanda za a sa zarto a tsakiyar kanshi, a raba shi biyu saboda imani. To a irin wannan environment ne sai suka ƙulla sharri, ya za mu yi da mutumin nan? Wai manzo Allah ke ya jarraba tsakanin ɗa da uba, kaza kaza kaza. To shine suka zauna, shine Allah ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru. Ka tuna lokacin da kafirai yamkuru bika, sai ke shirya maka makirci. Suka ba da zaɓi guda uku. Wasu suka ce ku kama shi ku ɗaure shi, shine li yuthbituka, ku ɗaure shi. Shugaban majalisa ya ce kai da Allah, wannan ba shawara ba ce, in kun ɗaure shi za a kwance shi, a ji wannan. Sai Allah ya ce to na san abin da li yuthbitu. Na biyu, aw yaqtulu, ko su kashe ka. An gane ko? Aka ce an ji shawararka. Sai in kuka kashe shi, Banu Hashim za su yi rigima da ku, dan ɗan dangi ne. Sai aka je ga option na huɗu, na uku, aw yukhriju, su kore ka daga garin. Zaɓi nawa? Li yuthbitu aw yaqtulu aw yukhriju. Kun kare, sai Allah ya ce wayamkurun, amma wayamkurun suna shirya maka makirci, amma Allah na maida musu makircin a kansu. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi gwanintar raddin makircin makirai. Arabtum? Saboda sun shirya wannan, amma kuma Allah ta'ala bai ba su nasara ba. In muna da lokaci sai mu je ga aya ta gaba, shikenan? To dama mun zo daidai gaba. Za mu tashi wai za ta tula alaihim ayatuna ko? Gaba ce ƙwarai da gaske. Ina roƙon Allah cikin rahmar shi da baiwan shi da iyawan shi, Allah ka tara maka alkhairi. Ya Allah, waɗannan fuskoki masu albarka masu daraja, ina zuwa karmu kalla. Allah ka biya mu kowa buƙatar shi. Ya Allah, duk abin da kowanne mu ke jin tsoro, Allah ka maganin shi. Ka taimake mu ya Allah, ka haɓaka imanin mu, Duk arziki kai hannun musulmi Allah. Allah ka kare matasanmu. Fitintunan ƙwaya Allah ka aje mana daga Kano haka dukkanin garin musulmi rabbul alamin. Me yake so ka ce malam? Eh, idan farihanun maqbuda, an gane ko? Idan mutum ya baka bashin kuɗi mai yawa, misali ka ɗauka miliyan 5 ko miliyan 10, sai ka ce da Allah ba ni bashi, ya ce to ni zan baka, amma ba zan baka ba sai ka bani jingina. Banki ba suna haka ba? Ba shine collateral ba? Sai me kake so? To zan baka jinginan motata, ni kuɗin nake so yanzu. Wannan jingina da ya baka ta mota ba fa za ka hau ba, amma sai in kun yi da shi, to zan aje ta, tunda ai ka bani ne saboda tsoron kada na ƙibiya ko na gudu, tunda ina da dukiyarka a hannuna ko dukiyata kai a hannunka ko, to kaga ba zan gudu ba ke. To kai da aka baka jingina dan me za ka hau? In kana son hawa, ku yi da wajewa mana. To ka bani jingina, to don Allah ka yadda in buƙata ta taso za hau. Ya ce wani babu komai. Shikenan. Saboda idan kai amfani da kayan jingina, wani abu ya faru sai buɗe ƙofar rigima tsakanin ku. To na ake so a tsuke tsakanin musulmi kar su rigima. Na. Ƙwarai ana bayarwa. A ita ce magana ai. In aka ba da jinginar gona, ita gona mai aiki ba lana fi man tawallai wa barik lana fi ma a'tait wa qina sharra ma qadait innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt. نسألك اللهم التوفيق في كل شيء إنه على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.